Yan uwa, wannan bidiyon zan faɗa mana wato amfanin Google Translate. Mafi yawancin ku, daga duk wanda bai san Google Translate ba, wannan bidiyon wa shine amfanin Google Translate. Kamar da kuke gani, wato a juya ma magana daga Turanci zuwa Hausa. Mafi yawancin mu Hausa muna zuwa wasu website ko kuma mu ɗauko mu je yin download din wani abu, amma kuma za a yi wani rubutu ne, za mu karanta rubutun, wasu za mu fahimta, wasu ba mu fahimta ba. Amma yau Google ta zo muku da hanya mai sauƙi da za ku fara gane a wasu abubuwan da wani wasu abubuwan abun da wasu website suke faɗa da ba ku ganewa. So kamar da kuke gani, da fari dai na zo wani website ne. Kamar da kuke gani, wannan website din ana cewa, ina searching ne akan cewa "Is me scam or legit?" So website din sun kama rubutun ta Turanci ne, ba su rubuta mun ta Hausa ba. So ina so kuma rubutun ne kuma ta Hausa domin in fi ganewa, domin anan zan karanta, wani sun zan gane, wani sun baran gane ba. So zan zo ne ko in copy wannan rubutun. Kamar da kuke gani, gashi na nan wajen hakan nan, sai in copy kamar iya nan. So kamar da kuke gani, bancin na kwafa iya yayin da nake so a fassara mun, sai in danna wato alamar copy, sai in koma nan wajen, sai in zo nan inda abin tacin searching biya na yake, sai in sa wato Google Translate a nan wajen, in not abin da kuke gani. So kamar da kuke gani, gashi nan wajen ya pop out. So kuma sai kusa sai ku rubuta kamar hakan nan "Google Translate". To zai ku wato zuwa cikin Google Translate ne kamar hakan nan. So zai kai ku cikin wani website ba ne sosai, zai tsaya da ku ne hakan nan. Sai ku zo nan wajen inda aka ce wato haraman abin nan detect language, sai ka danna shi kamar hakan nan. Bacin ka danna shi haka, zai kama wasu list of abin nan languages, wato yare da zaka canka. So in ma option dai zan yi choosing din wato English ne, sai in sa English kamar haka nan. Sai yanzu na wajen abun nan wannan ta abun nan option na biyu wato kenan, sai yanzu in clicking kamar haka nan, sai in sa Hausa wajen. So kamar da kuke gani, gashi nan alamar Hausa. So kamar da kuke gani, nan ya koma English, nan ya koma Hausa. To a nan wajen da aka ce wannan "enter text", wato text ɗin da na kwafo shi zan zo in saka wato a nan wajen. A nan wajen zan sa wannan text ɗin da na kwafa nake so a fassara mun nan. Dan wajen kuma shine fassarar da za su mun ta Hausa nan za su samu. So kamar bar ku gani dai in sa wannan abun da na kwafon. Kamar da kuke gani, sai yanzu in yi pasting. Bancin ka taba shi kamar hakan nan, wato sai kai posting din shi kamar da kuke gani dai. Yanzu na posting din shi kamar da kuke gani, zan dan ba da lokaci. To kamar da kuke gani dai, sun fassara mun. Kamar da kuke gani, gashi nan wannan rubutun da aka yi shi wato a nan wajen ɗin nan, wato alaman ya koma da Hausa. Kamar da kuke gani, gashi nan wajen, wato ya koma da Hausa. So a nan wajen ne zan iya karanta wato gane abin da ake nufi. Kuma da kuke gani, suna cewa "So far there have been some abun nan positive review about this Isme app." So kamar kuke gani, na cewa sun ce wai a zuwa yanzu an sami abun nan kyakkyawan abin da game da Isme app waye da sauransu. Kamar da kuke gani da yayi bayani dai wato akan wannan rubutun da suka yi, sun fassara mishi zuwa Hausa. To wannan zai ba mutum sauƙi ya gane wayansu rubutu da ake ta Turanci ba tare da sai ya je yana ba wa kashi wahala, kuma yana riƙe wasu word da bai san da zaman su ba, ko kuma bai gane ma'anar su ba, ko kuma idan yana so ya gane wani ne ma'anar word, zai iya zuwa na wajen ya searching, za a faɗa masa. So kuma da kuke gani, kamar yanzu haka nan, bari gwada zuwa ya searching din wani abu, kamar a ce, kamar in ce wannan, kamar in ce "friend". So kamar kuke gani, na ce "friend" a rubuce haka nan, na sa "friend" a rubuce. So kamar da kuke gani, zai juya min wannan friend din ya kuma ya fassara min wato me ma'anar friend ta Hausa. Zan dan bashi lokaci ne domin ya tantance word din sai ya kawo, domin kusan dai kwamfuta ne, dole za a dan bashi lokaci ya searching. So kamar da kuke gani, da ya ce "friend" dai ya samu wato aboki a rubuce, wato haka na nufin cewa friend aboki. Gashi na nan wajen, wato ya sa ya fassara shi ta Hausa. So wannan ne shine sauƙin hanyar da mutum zai iya samun wato ya juya da rubutu daga Turanci zuwa wato Hausa. Kuma sannan ga duk mutumin da yake jin Turanci ma zai iya mai da wato Hausa ya koma Turanci. Ina tunanin akwai wani option din. So yan wannan shine video yau na yau da akan wato Google Translate muka koya muku. Ga duk wanda bai san me ma'anar Google Translate ba kuma yana so ya san yadda take amfani, wannan ne shine takaitaccen bayani wato akan Google Translate. Yan uwa, idan har yau da samun zuwan ka wannan channel din uwa, akwai ta kalma ta alamar subscribe, ka taimaka ka danna mana ita, kuma sannan ka danna alamar ƙararrawa. To da zarar wannan channel ta AJ Global TV sun ɗora bidiyo, za a dinga sanar da ku. To yan uwa, da wannan nake cin ku jama'a, assalamu alaikum, sai na sake haɗuwa da ku wato a cikin bidiyo na gaba. Mun gode.